Magana ta biyu da zan yi kafin mu ja littafi ita ce wata waƙi'a da ta faru a cikin 'yan kwanakin nan. Wannan waƙi'ar da ta faru ita ce waƙi'ar da take da alaƙa da Malam Sani Halifa Zaria. An fahimta ai? Wannan waƙi'ar da ta faru, abu na farko, Malam Sani Halifa Zaria, a tsawon sanin da na yi masa, malami ne na zauri wanda kusan shekarunsa yanzu shekara kusan 75 a duniya. Yana daga cikin malamai da suke da ƙarancin shiga rigingimu, hatta abin da ya shafi rudud ta fuskar abin da ya shafi ɓangaren Izala ko ɗariƙa. Sannan kuma a cikin abin da na sani, na san cewa cikin ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi, musamman a garin Zaria, da waɗanda suke ahlus sunna ne da waɗanda ba ahlus sunna ba ne, musamman a gidan fiqhun Malikiya da karatu irin na zaure na littattafan luga da ake karantawa, Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mutane da wannan ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Abu na biyu, wato a bayan wannan abu na biyu, kamar yadda ɗansa ya bayanin yadda matsalar nan ta faru, akwai wani ɗansa da ake ce masa Muhammad Nafsu Zakiya. Akwai fira da gidajen jaridu suka yi da shi, ya faɗi yadda abin ya faru. Kuma lokacin da abin ya faru akwai yayansa Ibrahim da suke tare da shi, tare aka kama su da shi malam ɗin. So ni abin da ya fara ɗaukar hankali na yasa na ga ya kamata in yi magana. Kun san idan matsala ta faru, kowa da nashi wujihatu nazar ɗin da yake kallon abu. Yadda ya yi bayanin yadda matsalar ta faru, cewa akwai wani muridin shi Malam Sani Halifa wanda sun daɗe da shi malam a matsayin ɗalibi, kuma jami'in tsaro ne na soja. Ya ce ranar nan yana zaune kawai sai ga shi wannan ɗalibin ya zo ya samu malam. To shi wannan ɗalibin sai ya ce mai yana da mai gida, mai gidan shi ne ya aiko shi. Mai gidan, kamar yadda shi yaron yake bayanin yadda matsalar ta faru, mai gidan sai shi wannan muridin shi Malam Sani Halifa Zaria sai ya kira wancan mai gidan nashi, sai ya haɗa malam ta waya. Sai ya ce mai, shi da ya haɗa shi ta waya, sai ce mai da Allah akwai wani abu ne muhimmi da ya taso musu na aiki, amma aikin, kamar yadda shi yaron yake faɗa, bai faɗa wa malam ba aikin me. Sai ce kawai suna dai buƙatar addu'a, malam ya musu addu'a. Daga nan shi wancan sojan fa da aka kira ta waya, shi malam bai san shi ba ba. Shi wannan ɗin shi ya sani, shi ne ɗalibin malam. So da aka gama waya, ya ce suna da buƙata a ba shi abin sadaka, sai aka tura akan, sai aka sa naira miliyan 2. To abu da nake so in ji hankalin mutane a nan gurin, wannan matsalar da ta faru, kaga shi ɗan yayi bayanin abin da ya faru. Farko dai, a shekarun Malam Sani Halifa, ba na tsammanin ko a irin waɗanda muke matasa a yanzu wani zai zo ya ce maka ya shirya wani abu wanda yake da alaƙa da juyin mulki, zai baka naira miliyan 2 ka yadda. Dan Allah, kana ganin hankali zai ɗauki wannan? Zai yi? Eh? To sannan kuma abin da ya sa ya ɗauki hankali na, naga ya kamata in yi magana. Kullum ni ina faɗa, ina cewa a'udhu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jamilil awsafi. Ina roƙon Allah ya tsare ni daga husumar da za ta toshe in kima wani adalci ko ta sa in sauka daga ɗabi'un da suke masu kyau. Lokacin da wannan jita-jitar ta fara faruwa, da jaridu suka fara buga bayanai, musamman waɗanda suka fito daga kudancin ƙasar nan, abin da fa suke bugawa shine an kama wani malamin addini. Ku fahimci matsalar, ba fa malamin wata ɗariƙa ba fa, yana da hannu, yana da alaƙa a kaza.
Idan an tafi a haka a matsayin cewa an kama wani malamin addini ne, su masu buga waɗannan labaran target ɗinsu wata ƙungiya suke so su isƙaɗin ta su kai ta ƙasa, ko addinin ne target ɗinsu duka? Addinin ne target ɗinsu duka. To a lokacin da irin wannan abin zai taso, na farko dai gidajen jaridun nan kowa ya sani, kamar yadda bankuna kaso 90 da wani abu ba namu ba ne, nasu ne. Haka da Allah, suwaye suke da ƙarfin gidajen jaridu, mu ne ko su ne? To sai suka zo suna buga cewa ga wani malamin addini. Ku fahimci matsalar, malamin addini. To idan aka tafi a wannan rububin cewa ga wani malamin addini, yanzu ba maganan suke wani ɗan wata ƙungiya kaza ba. To ya kamata mutane su fahimci wannan matsalar gabaki ɗaya addinin za ta shafa. An fahimta yi? To sannan mu dawo da wannan waƙi'a ta faru, ɗansa ya yi bayanin cewa ga yadda abin nan ya faru, ga wanda ya sani bai san wancan ba, aka zo aka ce ya taimaka da addu'a, wata matsala ta taso. Don girman Allah, in abin da ɗan nan nashi ya bayani haka ne, ka faɗa min, a irin wannan yanayin wani malami ne ba zai iya faɗawa irin wannan tarkon ba? Eh, kuma wani lokaci ba ma sai an zo an zauna da kai ba, an yi magana da kai, ko kuɗi ne aka turo maka, ko baka san komai ba, in dai an biyo an ga kuɗin ya shigo, dala in ana so a ƙulla maka sharri, za a ƙulla sharri ko ba za a iya ba? Za a ƙulla maka sharri. Sannan ga wanda ya san malaman addini a ƙasar nan da hidimar da ke kansu, na rantse da Allah, naira miliyan 2, billahi lazi, ba ta da ƙimar da za ta sa a yadda na san shi Malam Sani Halifa Zaria a ce wai zai iya sacrificing ɗin rayuwar shi gabaki ɗaya saboda naira miliyan nawa? Naira miliyan 2. Miliyan 2 shegiyar da in aka baka ita kana malamin addini, ko sati 2 ba za ta yi ba ta ƙare. Eh, sati ɗaya. Eh, kai satin da ya wuce nan muna karatu da kai, akwai ɗan uwa da muna tare da shi ana karatu, yanzu matarsa ta mutu. Ban sani ba, kai ka zo kake ce mu gidan da suke zaune a haya ya kuɗin ya ƙare, za a tashe su a gidan. Eh, to ire-iren waɗannan hidimomin fa suna zagaye da malaman addini. Yanzu Malam Bakar Gire da ya rasu, ai kun san rigiman cewa ana bin Malam Bakar Gire bashi wanda ya kai naira miliyan 50 da wani abu. Lala wannan bashin da aka ce an bi shi lokacin, abinci ya siyo ya kawo gidan shi dan iyalansa su ci, koko hidiman al'umma ce da addini ya sa kuɗin ne ya haushi? To sai naira miliyan 2 ita ce har wani zai yi tsammanin cewa wai saboda wannan kuɗin an yi kaza. To yana da kyau mutane su gane irin wannan ƙaddara wallahi tana iya faɗa wa kowa, musamman a Najeriya da ake bibiyan mutane da ainihin wato sharrance-sharrance. To saboda haka yanzu a Najeriya, dala 'yan siyasa da masu mulki har da alhazan birni, dala suna biya wa malamai kujerar umara ko aikin hajji, a ce a zo a je a yi addu'a, ko ba a yi? Shin sharaɗi ne lokacin da ka ce in zo in je in yi addu'a sai na tambaye ka akan me zan je in yi addu'a? To shi ma da aka ce kawai ga shi ya addu'a, shin sharaɗi ne sai ya tambayi wanda ya ce ya addu'a akan me za a addu'a? Ai ba sharaɗi ba ne. To in aka ci gaba da tafiya a haka, to nan gaba ma kowa sai an ƙulla mai shari. Ko kujeran aikin hajji aka baka, to daga baya an gano abin da ya faru, ga dalilin da yasa aka baka kujeran, sai a ce to kai ma ka shiga. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu suna maganan cewa yau wajen sati 3 da kwana wajen 4, dattijo mai shekara kusan 75 a duniya, da riga ɗaya da takalmi ɗaya da waye. So mu yadda wasu ke aunawa, mu ba za mu auna haka ba, dan su ba za su yi mana adalci ba. In matsala ta faru, ba shi ke nuna mu ba za mu yi musu adalci ba. Muna karanta Ƙur'ani da sunna, ba a raddin bid'a da bid'a, ba a raddin ɓanna da wa ana ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In wasu mutane kada ya sa ku yi musu adalci, ku yi adalci. Adalci shi zai kusanta ku Zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka ya zamanto su kiran da za mu yi zuwa gare su, mu fahimci akwai matsalar da ba ta karatu ba ce, ba ta ilimi ba ce. Idan wani irin wannan ƙaddarar ta gitta mai dan kun saba da shi a aƙida, kamar yadda ake samu a ɓangaren su, in an ci an tura ma wani kuɗi, daga baya ta bayyana, sai kaga an zo ana cewa to ai wane ya ci kuɗin kaza ma, wane ya ci kuɗin kaza. Su ma su ji tsoron Allah su bari. Matsala ta ilimi in ta taso, in kun saba da mutum, ɗauko inda ya ba daidai ba, warware ta a ilimin. Irin wannan ƙaddara in ta gitta, to kakkawa mutum fatan sharri da bala'i. Saboda haka mun ba ma masa wannan fatan, kuma a wannan majalisin za mu yi masa addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan ƙaddara da ta gitta masa, muna roƙon Allah ya halin da ya samu kansa, Allah ya cire masa. Kuma duk wanda saƙonmu ya kai masa, yana matsayin musulmi ko ba komai, bawan Allah nan ya ɗauki shekaru masu yawa ya zauna a zaure yana karantar da mutane, ya haƙura da wannan rayuwar. Ko ta kaga wannan abin da ya gitta wata ƙaddara ce da mu ma ba mu iya wucewa ba, gobe tana iya hawan mu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita. Mu abin da za mu faɗa kenan. Wannan kenan. Mu ja littafi mu gani. An gane a ɗan taɓa ko? To mu je. Malam ya ce dhikru ma yatamayyazu bihi hirafu, ambatan abin da yake banta da shi karkacewa mutasawwifatul marhalatil ula ko as-sadiya, wato karkacewa sufanci a marhala ta biyu, fi babil ibadati, a babi na ibadoji. Qarraru bid'atul uzlati, sai suka tabbatar da bid'a ta me? Ta al'uzla, nisantan mutane, wa tarkal jama'a, da barin jama'a, wal inqita'i fil khalwati wal kuhuf, da kuma yankewa da zama cikin khalwa, da zama cikin kogo. Sai ka an ce maka mutum ya shiga kalwa, sai ya ce maka yayi rabin shekara ko masallacin juma'a baya zuwa. Ko to kalwa a musulunci in ta wuce itikafi to akwai matsala. Shine dalilin da yasa kaga itikafin ba a yadda ba a yi shi ba sai a masallacin wa, saboda ba a so juma'a ta wuce ka. Fa zakaru, suka ambata, an Hatim al-Asam, daga Hatim al-Asam, annahu tazala nasa, ya nisanci mutane, fi qubbatin, a cikin wata qubba, lahu, gare shi, aksara min 30 sana, sama da shekara 30, la yukallimu nasa, bai magana da mutane, wala yanzilu ilaihim, kuma bai sauka wajen mutane ya mu'amala da su. Alhali manzon Allah ya faɗa cewa almu'minu alladhi yukhalitu nasa, muminin da yake cakuduwa da mutane yayi haƙuri akan cutar wasu, ya fi haƙuri akan muminin da bai da alaƙa da mutane. Wa aktsaru, suka yawaita, an ahad aqtabihim, daga ɗaya daga cikin kudubansu, wa a'immatihim, da shugabanninsu, huwa Dhunnunil Misri, shine Dhunnunil Misri, min siyahati fi sahari, wajen abin da ya shafi tafiya cikin sahara, waltiqa'ihi, da kuma haɗuwar shi Zunnunul Misri, bin nisa'i almunqati'ati fil barari, matan da su ma suka yanke suka koma cikin kungurman daji suna zama, wa ma yasifuhunna bihi min ulul manzilati, da kuma abin da ake siffanta su matan da shi na ilimi, wato ɗaukakar ilimi da matsayi, wa ilmil gaibi, da ilimin gaibi, wa tajarrud, da kuma tsiraituwa, taqriran wa ta'kidan minhu, saboda tabbatarwa da ƙarfafawa daga gurinsa, wa minhum, daga cikin su, limabda'il uzlati wa adami mukhalatatin nasi, wato nisantar mutane ya fara wajen cakuduwa da su, hatta fi masajidihim, hatta a cikin masallatansu. Wannan duka yana cikin Hilyatul Auliya, mujalladi na 9, shafi na 340 da shafi na 355. Wa yulahadu, za a lura cewa anna aksara liqa'atihi, mafi yawancin haduwar da ake magana shi Zunnunul Misri, kanat bin nisa'il mutasawwifati, da mata sufaye ne. Wa annahu kana yaktali bihinna laylan, yakan keɓanta da su da daddare, fi zulumati, a cikin duhu, haisu, ta yadda, yaqdi ma'ahunna awqatahu, yakan ɗauki lokaci tare da su, fi shi'iri, wajen waƙa, wal hadisi, da kuma tattaunawa tare da su, an ulumihim al-khassa, dangane da abin da ya shafi ilimin sufanci a keɓance. Wa yadhkuru al-mutasawwifatu, Sannan sufayen nan suna ambata cewa anna Sinnun bin Hamza huwa ahadu a'immatihim fi hadhihi al-marhala, yana ɗaya daga cikin shugabanninsu a wannan marhala. Kana ɗau wurduhu, wurdinsa ya kasance fil yawmi wal layla, a wuni da daddare, 500 raka'a, yakan yi raka'a 500. Raka'a nawa? Sai ka ce wanda ya sha ƙwaya. Ila gairi zalika, zuwa wani wannan, minal mubalagati, wanda yake nuna wuce gona da iri, wal kadhibi, da ƙarya, alladhi yahdifu, wanda ake nufi, ila ta'zimil mashayikh, zuwa ga girmama shehunnai, wal iktida'i bihim, da koyi da su, fi ma yaquluna wa yaf'aluna, cikin abin da suke faɗa suke aikatawa. Kaga wannan ababin ibada kenan. Sannan dhikru ma yatamayyazu bihi inhiraf, ambatan abin da karkace wannan ya tabbata da shi na mai mutasawwifatul marhalati thaniya, wa'annan sufayen a mataki na biyu, fi babil akhlaq wal adab, ababi na akhlaq da kuma adab, ɗabi'u. Majjadu, suka girmama at-tabattul, yankewa, wa tarka sunnatin nikahi, da barin sunna ta aure, wa tawassa'u, suka yalwata, fi babil manamati, a babi nawa? Na bacci, wa mai wa ru'yatil huriyati, da ganin 'yan mata hurul ini. Yanzu kwanan nan ga wani bidiyo na Malam Harisu, bari mu gani Malam Harisu, da kuma wani bidiyo shi ma cikin wasu ababe da zaka ga suna faɗa wanda sai a hankali. Shi Malam Harisu yana ba da labari shawai lokacin da sai na Umar ya rasu. Ta duniya ko? Eh, bala na kana nuna sana ko wata kissa ita ma ta Rabi'atul Adawiya. Kun san mun karanta Rabi'atul Adawiya nan ko? To bari mu ji kissoshin guda biyu. Wannan daga bakin Malam Harisu. Malam Harisu ya ce wai lokacin da sai na Umar ya mutu, wai a cikin kabari mala'iku sun zo za su yi sai na Umar tambaya. Wai sai aka ga sai na Ali kawai yana murmushi. Na ga sai na Ali yana murmushi, sai aka ce me yake murmushi? Wai sai na Umar ne. Wai mala'iku sun zo za su mai tambaya. Ya ce wasu tafi su bashi guri, yana dan hutawa ne. Bari ku ji.
Izinsa sai aka tambayi sai na Ali, ya muka ga kana murmushi ana binne Sayyidina Umaru? Sai ce na ga masu tambaya ne suka zo masa. Da suka zo sai suka ce wa Umar bin Khattabi, ma rabbuka, waye Ubangijinka? Ya ce kai, ku bani guri, ku bani in huta, eh, ku bani in huta, na gaji. Shine Umar, Sayyidina Ali yake cewa yanda aka yi gwagwarmaya da Umar a duniya, gashi ma ya koma barzahi suna gwagwarmaya da mala'iku, ya kore su, kasu kula shi, su ƙyale shi sai ya gama hutu tukuna su zo su yi tambaya. Izinsa.
Wala wala. Ka ji dan Allah. Wai mala'iku, ka gani ana binnewa shi sai da Ali. Kaga wannan matsala ce da take da alaka da gaibi. Ka gane? To wai sai na Ali sai ya ga mala'iku wasu zo za su yi wa sai na Umar tambaya. Wai sai na Umar ya ce mala'iku, kai ku tafi ku bani guri, ina hutawa ne. Wai Allah ne fa ya turo su. Amma sai na Umar ya ce wai su tafi sai ya huta sannan su dawo. To lokacin da sai na Ali ya ce to kaga sai na Umaru an yi gwagwarmaya a duniya, har a barzahu ma gwagwarmaya a yi. To yanzu kun ji wannan ko? Da bari mu dawo mu ji ita kuma ta Rabi'atul Adawiya. Aji. Bari ku ji ita wannan ita kuma. Allah ya kiyaye.
Take wa annabi ta take matakin da ta je lahira. Munkari da wani kiri suka zo kabarin ta suka ce, waye ubangijinki, waye Allah ki? Ta ce, wa kuke tambaya? Ya ce, ni ko ku? Ta ce, ke muke tambaya. Ya ce, to gaskiya ba ku isa ba. A ku dai.
Kun ji.
Rabi'atul Adawiya an turo mala'iku su tambaye ta waye ubangijinku, man rabbuki, man nabiyuki. Ta ce mala'iku ba ku isa ba, ba kuke tambaya, ni ko ku? Bari ku ci gaba da ji.
In ba ku amsan waye Allah na, ba ku isa ba. Me abin yi? Ya ce ku koma gun Allah ku ce ba ku isa ba. Inda zai turo wani ya tura, amma dai ku nan ku dai nan ku ce waye Allah, ba ku isa ba wallahi. Me dalili? Ya ce ba dalili, kurin isa ne ba ku yi ba. Ya ce ni da na isa da na
Kaga tun farko shi kansa Allah kenan da ya turo su, ya san ya turo waɗanda ba su isa ba kuma ya turo su. Eh, to na mu ci gaba da jiki.
Ai ni din na isa ne yasa na ce ba ku isa ba. To ba dalili, ya ce isa ne ba ku yi ba. In kun isa da ba zan ce ba ku isa ba. Ya ce ba dalili, kurin ba ku isa ku tambaye ni waye Allah ba, ba zan yi ba. Shi kenan sai ku koma gurinsa. Shi kuma za ku iya tsayawa ku tsaya, amma dai ni a tambaye ni waye Allah ba ku isa ba. Mun gari da wani shi wancan ba ana rigima da su ba, nan rigimar ma ba su isa ba. Suna kallo suka fara shawara da kansu, suka ce me abin yi? Aka ce kullum mu koma gurin Allah. Shi kuma Allah ya ba da kuma ba a komawa, in ya ba da umarni ba a komawa. To nan nan ba zan shigo ba, can kuma an baro. Dole ya ce to wannan ga zaman mu lafiya ba zai gurin Allah da a ƙara gurin ta, gwara a koma gurin Allah ya fi sauƙi wallahi.
Kaga da su karasa gurin ta a yi mata tambayar da Allah ya sa su, su gara fa su koma gurin Allah ya fi sauƙi fa. A faɗa mai cewa to Allah fa aikin da ka sa fa ba zai yi fa. Wacce ka ce a je a tambaye ta waye ubangijin ta, ita wannan fa ta fi ƙarfin a yi mata wannan tambaye fa. To bari ku ji.
Dole zan koma gurin Allah. Suka ce ya ubangiji, mun je bai wannan tare ga yadda muka yi ne. Ba dai kun je ta ku ba, to kuwa ya kare. Kar ku goma tun da dai kun je kun dan yi magana da ita kamar tambayar ne, a barta, a barta ya isa. Yanzu rigar ta irin wannan alkyabban da ta bauta Allah, yanzu rigar Rabi'atul Adawi ya tana nan a ƙarƙashin gadon Allah na al'arshi. Duk tsoron Allah ya
Dai wani rigarta da ta bauta ma Allah yanzu yana ƙarƙashin gadon al'arshin Allah. Mala'iku suna shafa riga suna neman albarka. Allah ya sa mu dace. To kaga shine wannan kenan ko? Kaga wa tawassa'u fi babil manamati wa ru'yatil huriyati, da ganin matan hurul ini, wal khidr ya qazatan wa manaman, da cewa kuma ana ganin khidir. Kun san akwai hadisai da suka zo na ƙarya cewa khidir har yanzu yana nan dare yana zazzagayawa. Hadisan na ƙarya ne, ba su inganta ba. Wa husulil karamati, da kuma tabbatuwar karamomi, wal khawariq, da ababan da suka saba ma al'ada. Wa balagu, suka kai makura, fi muharabatil ma'alufati, wajen yaƙar ababan da aka saba da su, wa ta'dhibil abdani, da azabtar da ciki, bi adamin naumi, da rashin bacci, wa adamil akli, da rashin ci. Fa min zalika, daga cikin wannan, za'amal mutasawwifatu, wayannan sufayen suka faɗi cewa anna Bashir bin al-Haris imtana'a, ya hanu, an akali samaki, ya daina cin kifi, wal khubzi, ya daina cin gurasa da biredi, bi qaulihi, da faɗarsa: wallahi inni la ashtahi منذ 25 sana. Yace wallahi ni na daina kwaɗayin waɗannan abubuwan tun tsawon shekara 20 da wajen biyar. Wa ma kana Allahu liyarani arji'u fi shay'in taraktuhu lahu. Kuma ba yadda za a yi Allah ya ganna abin da na bashi saboda shi kuma in koma mai. Thumma innahu ru'ya mutaghayyiran, sannan sai aka gan shi cewa ya canza. Faqila lahu, aka ce masa, fi zalika, a cikin wannan, faqala, sai ce: ana munzu 40 yawman, yau wajen kwana 40, akulu tina, yumbu nake ci, fi sahara, a sahara. Wannan ya zo cikin Kashful Mahjub a juz'i na 2, shafi na 607 da 8 da shafi na 609. Wa zakara a tsaya nan ku da Allah madaukakin sarki ya saba dace. Maganar da na so in yi ta ƙarshe, wacce tana da alaƙa da tsaro ne. Wato mu dai Allah subhanahu wata'ala ya sani muna iya ƙoƙarin mu akan matsalar tsaron nan.
Wallahi da babu lahira da an cuci mutane. Yana cikin dalilin da yasa kuka ga Allah madaukakin sarki ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Sai ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu,